Ko ba daɗe ko ba jima, na tabbatar labarin mutuwata wata rana zai riske ku. Lokacin da labarin mutuwata ya iso gare ku, ina son ku yi min addu'ar neman rahama a gare ni a gurin Ubangijina. Ya ’yan uwana, don Allah ku yi min kyauta da abu mafi soyuwa a gare ni na yafiya. Ku tausaya min ta hanyar ɓoye aibukana da neman min afuwar Allah a kansu. Ya Allah, kai ne mafi sani game da lamurana. Ba ni da wani burin da ya wuce na rabu da kowa lafiya. Ya Ubangiji, ka cika min burina na gamawa da duniya lafiya. Ɗan uwa, ka yi ƙoƙarin tsira da mutuncinka ko ya ka samu kanka a rayuwa. Mutunci kamar littafi ne, akan ɗauki lokaci mai tsawo ana rubuta shi. Amma da tsinken ashana ɗaya za a iya ƙona shi. Hausawa suka ce shi mutunci madara ne, idan ya zube ba zai taɓa kwasuwa ba. Allah ka tsare mu da butulci ga waɗanda suka yi mana alkai, ka kuma tsare mu da cin amanar waɗanda suka amince mana. Ya Allah, kar ka jarabce mu da abin da zai fi ƙarfin rayuwarmu. Allah, kai mana katangar ƙarfe tsakaninmu da masu binmu da mugun nufi. Sai ka yi rayuwa da dabbobi ba su cutar da kai ba, amma wasu mutanen yadda ka san macizai haka suke da dafi. Allah subhanahu wata'ala ka shiryar da mu. Mafiya yawa daga cikin mutane jira suke su ga laifinka. Amma kuma Allah subhanahu wata'ala a koda yaushe jiran tubanka yake. Astaghfirullah al-aliyyul azim. Allah mun tuba. Sau da yawa Allah ta'ala yakan jarabci bayansa da kuncin rayuwa ko kuma ɗauke wani abu da suke tsananin so da ƙauna a kansa. Don kawai Allah ya bayyanar da bayansa masu haƙuri ga waɗanda ba su da haƙuri. Idan har mutum ya yi juriya a halin matsin da yake ciki, ya kame daga saɓon Allah sannan ya haƙurƙurtar da kansa, to sai ka ga Allah subhanahu wata'ala ya azurta ka ta hanyar da baka yi zato da tsammani ba. Umar, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce, ya ji cewar manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi yana cewa, tabbas da a ce ku ɗinnan za ku yi tawakkali ga Allah, da ya azurta ku kamar yadda yake azurta tsuntsu. Zai yi sammako cikin halin jin yunwa, amma kuma sai ya yammaci da ƙoshinsa. Kai yanzu har kana da wayan da zaka yi wa Ubangijinka akan ya baka mata ta gari bayan ka je ka gama lalata tarbiyyar wasu mata? Kai bari ka ji, wallahi azim ko me zaka yi mace daidai da kai zaka aura. Ba yanda za ka shuka dusa ka ce zaka girbi shinkafa. Kamar yadda ake cewa mace mara tarbiyya, to ai su ma a cikin mazan akwai marasa tarbiyya. Don haka ‘yar uwata, ki nutsu ki tsaida da hankalinki, ki san irin mijin da zaki aura. Kamar yadda ake ba maza shawarar auren mace ta gari, to ke ma ki tsaya ki zaɓi miji na gari. Domin duk abin da ya mara kyau zai iya shafar 'ya'yanki.
Baka azumi ɗaya.
Azumin yau Ne.
Baya yi.
Ina azumi na.
Me ka sha?
Eh?
Me ka sha yanzu?
Gashi ne nake yi.
Yau ma kai tara kenan ba ko?
Yau wa ya gaya maka yau ma yau muka kai ɗaya.
Ko dai ba a fara ba.